Abubuwan da za ka yi mace ta girmama ka ko ta fi gold kyau. Na farko shine, in kana so mace ta girmama ka, to kai ma sai ka girmama kanka. Misali, mace ta yi abun rashin girmamawa, haka kawai mace ta daina girmama ka, wani mataki ya kamata ka ɗauka? To inda maza suke samun kuskure, farko sai ya dinga dubawa cewa, kai, ina son ta fa, tana da kyau fa, bari dai in haƙura don ta girmama ni, bari in ɗaga mata ƙafa. Wai shi a tunanin shi in ya ɗaga mata ƙafa ta yi abun rashin ɗa'a, rashin girmamawa saboda tana da kyau ko kuma saboda tana son shi, you understand? To yana tunanin cewa ko jibi za ta daina ko kuma za ta daina wannan halin shi, za ta saka mishi abun da ya mata, sai ta daina wannan halinta ko kuma ta daina mishi. To abun ƙaruwa zai yi, rashin girmamawa da rashin cin mutunci zai ƙaru ne, kuma ƙarshenta za ta zo ta yi dumping ɗinka ta rabu da kai. Idan mace ta yi abun rashin girmamawa, yanda mace za ta gane cewa lalle kai ba za ka iya tolerating wannan rashin girmamawan ba shine ka yi withdrawing attention ɗinka, kulawan da kake ba ta nan, you understand? Kwata-kwata ka daina ko da tana da kyau. Matsalan da yake faruwa shine maza, akwai wani tunanin da maza suke yi cewa halo effect. Halo effect shine duk wani ɗa namiji ya ɗauka mace mai kyau ba ta laifi, you understand? Saboda kyau da take da shi ba ta laifi. Ko da ta yi laifi, maza suna tsoron mace mai kyau. Duk wani ɗa namiji za ka ga yana tsoro, suna da halo effect cewa mace mai kyau she always right, kullum tana kan gaskiya. Ko da ta yi laifi zai yafe mata saboda yana tsoron rabuwa da ita. Halo effect ne, you understand? Da zaran kana da wannan belief cewa duk rashin ɗa'a da rashin girmamawa da take maka zai ƙaru ne, saboda me? Kana tolerating ɗinta. Kana abun da ta yi ba ka damuwa, za ta ringa ƙarawa. To akwai lokacin da zai ishe ka ma ba za ka iya zama da ita ba. Lokacin da mace ta yi rashin girmamawa, sai ka yi withdrawing ɗin attention ɗinka kwata-kwata gaba ɗaya. Idan ka yi withdrawing attention, yanzu kana nuna mata cewa ka zaɓi girmanka fiye da rashin ɗa'a ko cin mutuncin da za ta yi maka. Kai ba za ka yadda ba ta ci mutuncinka akan soyayya, ka zaɓi wannan. Daga nan kuma za ta yi realize cewa, kai, wannan ya bambanta da sauran maza. Ku duba abin da na mishi, ya nuna bai yarda da shi ba. Idan ta dawo, girmanka da mutuncinka da darajanka zai ƙaru sosai a idonta. Daga nan kuma za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namijin da za ta girmama ko za ta ji maganar shi. Saboda me? Ka zaɓi mutunci, daraja, you understand? Ka zaɓi ka zama namiji, ba ka zaɓi ka zama mace ba. You understand? Girmama kanka. Ita kuma mace tana son namijin da yake girmama kanshi. In dai kana girmama kanka, tana son shi. Na farko, na sha gaya muku wani abu. Duk lokacin da kuke soyayya da mace, idan mace ta maka abu mai kyau, abun kirki, you understand? You understand? In ta yi kwalliya, ka yaba ta, you understand? Saboda mata suna son yabo. Amma na sha gaya muku, yabon kar yayi yawa. Idan yabo yayi yawa, mace za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namijin da bai da mata ba sa son shi, bai da options, bai da waƴansu mata, namijin da bai taɓa gani, bai taɓa neman mace ka za ta ringa kallon ka kamar baka taɓa neman mace kamar ta ba. Saboda za ta ringa underrating ɗinka, za ta fara raina ka idan kana yaba ta da yawa. Amma ka yaba ta for a while, maybe a sati sau ɗaya yayi, kar yayi yawa. A sati sau ɗaya yayi, it's okay, ka yaba ta. Amma duk abun da yayi yawa, mace tana ɗaukar shi for granted, you understand? So kullum abun da za ka ringa duka, abun da za ka saka wa mace shine idan tana yi maka abu mai kyau, tana maka hali mai kyau, tana maka biyayya, tana girmama ka, tana maka abun da kake jin daɗi, you understand? Ka yi rewarding ɗinta da yabo. Idan ta yi abun rashin ɗa'a, rashin biyayya, ka yi withdrawing attention ɗinka, ka yi maza-maza ka yi withdrawing attention ɗinka. Bayan ka gaya mata sau ɗaya ba ka son wannan abun, kar ka maimaita, kawai withdrawing your attentions. Hakan zai nuna mata cewa you are always in charge a relationship ɗinka. Kullum a relationship ɗinka ka gane cewa kai ne namiji kuma kai ne za ka yi zama in charge a relationship ɗinka. Kar ka yadda ka yi tolerating ɗin, in ka yi tolerating ɗin halin mace, kana tunani za ta canja. Bari in gaya muku wani abu. Lokacin da kake neman mace tana wani hali mara kyau, kar ka yi tunanin cewa in ka aure ta za ta canja. Akwai bambancin da mace ta samu zamiya, tana da hali mara kyau, tana kuskure. Zan yi bayani. Idan mace ta samu zamiya, ta samu zamiya ne saboda ba mai mata faɗa a gida. Ƙila babanta ya rasu, tana gurin mamanta, ta girma a gun ƴa mace, to ta samu zamiya.
Halinta zai zama daban. In ka aure ta, za ka gane cewa wannan 'yar mace ne. Shi yasa a ƙasan Hausa za ka ji an ce kar ka auri 'yar mace saboda ta samu zamiya. Akwai wani jigo da ta rasa a rayuwanta wanda ya kamata ya gyara mata halinta, to kuma babu wannan. Mace ba ta ba da tarbiyya. You understand? Tarbiyyar mace na lokaci ƙalilan ne. Akwai lokacin da iyaye namiji ne ya kamata ya bata wannan tarbiyyar, so ba wanda zai bata, to ta samu zamiya. Idan tana hali mara kyau, you understand, a gidan iyayenta, you understand, kuma iyayenta suna gani, to ya zama halinta, ya zama attitude. Ran da ka aure ta za ta maimaita wannan halin. Misali, zan ba da misalin zamiya. Misalin zamiya shine tana fita anguwa ta je duk inda ta ga dama, tana mu'amala da maza, tana mu'amala da ƙawaye, tana da yawan ƙawaye. You understand? Kuma a gaban iyayenta ne ba a mata magana, ta samu zamiya. You understand? Tana iya yawo da namiji a unguwansu ko kuma a ko'ina, tana rawa da namiji, ta samu zamiya. You understand? Ta samu zamiya. Hali fa? Hali kuma tana yin wani abu mara kyau wanda ba wanda zai iya yarda da wannan abun, ba wanda zai yi tolerating. Kowa ya san cewa wannan abun da take yi abu ne mara kyau kuma abu ne mara daɗi. Shi ne tana da wani mugun hali, tana da raini, ba ta girmama namiji, ba ta biyayya, ba ta ɗa'a, ba ta kawo maka peace of mind. You understand? Tana yawan tambayan ka kuɗi tun kuna nema. You understand? Wannan mugayen halinta ne. You understand? Kana tunanin za ta canja? Ba za ta canja ba. Ba ta canja wannan halin ba. Ko da kuna tafiya, in kun yi aure ma ba za ta kawo maka peace of mind ba. Abin da take yi ɗin nan kana ganin za ta canja, ba ta canja ba. Kuskure kuma shine wannan kowa yana yin shi. Za ka iya ɗaga mata ƙafa, amma za ka yi mata faɗa saboda gobe kar ta yi shi. Allah ya sa mu dace. In kana son littafi na guda bakwai, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin. Insha Allah guda bakwai ne, zai taimaki soyayyanka sosai insha Allah.